Wallahi dole sai dai a juya.
Sai dai a bari ta tsaye.
Abu.
Kuma A ɗin ce.
Wai wannan settings nan ne da baya nuna shi za ka taɓa wayar.
Sani kwana da ta da sannan cikin ya da an gama wannan matsala.
Ai ta can baya ne, can saman kuma mutum mai tsayi ya zo ba a gani.
An ɗaga tripod.
Sai an sa ko.
Za a ɗaga.
A'a, ba nan ba dai.
Karantar wanda za a mana, Allah ka ba mu ikon aiki da abun da za a karantar da mu. Ya Allah, ka sa a yi wannan karatu lafiya. Idan aka zo komawa gida, Allah ka mayar da kowa gidan shi lafiya. Mu'assis na wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah gafarta mishi, da sauran maluman sunna da suka gabace mu gidan gaskiya, Allah gafarta musu, da iyayenmu baki ɗaya. Idan barin mu duniya ya zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. Jagororin na wannan ƙungiya, tun daga kan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir har ƙasa a dukkanin matakai, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya daɗa kare mana su da kariyarsa. Allah ya daɗa taimakon shi da taimakonsa. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi fi duniya wal akhirah baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna wa Allah maɗaukin sarki godiya, Allah mai komi mai kowa, mai ƙaddarawa lokacin da ya so, mai sa ya ba mai hanawa. Allah mai baka ba mai amsa gare ka, wanda in bai baka ba mai baka. Hukunci duk wanda Allah ya shi ke zarata cikin bayinsa, duk ginin da Allah ya ba mai iya ture shi. Allah, muna gode maka da ka raya muka kawo mu yau, ka ba mu ikon zakuwa mu hallu huskoki na 'yan uwa waɗanda suka hito daga gabasci da yammaci da kudanci da arewaci. Ga mu mun haɗu tsakiya domin wa'aztar da junanmu da jawo hankalin al'ummanmu bisa ga fahimta ta Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka, kamin ci gaba, ina addu'a ga mu'assis na wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah, da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da malaman jihadi na wannan ƙasa, Sheikh Usman bin Fodio, Sheikh Abdullahi bin Fodio, da jikokinsu da 'ya'yansu da iyalansu gaba ɗaya, da abokin aikinsu Malam Abdulsalami na Gimbana. Babu shakka, ina gabatar da addu'a ta fata alkhairi Ga jagoranmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa, musamman mataimakinsa na biyu, da jagora na agaji, da jagora na da kuma kuncin waɗannan maluma. Muna roƙon Allah shi jagora ga al'umma. Allah ya turo su domin su saurari karantarwa. Dama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne masu bayani akan Alƙur'ani. Umar da na ambata tare da malam, muna musu marhabin lale da zakuwa jihar Kebbi. Babu shakka sun zo domin a yi wa'azi, a wa'azar da al'umma bisa ga turba ta addini na Musulunci. Don haka muna marhabin lale da zakuwarku, kuma muna roƙon Allah ya sa zambiya ku cikin mizani na hasanatu naku. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda ya karɓi bakuncin waɗannan bayin Allah, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi, ya biya buƙata ta duniya da lahira, ya sa abubuwan duk da za a yi, Allah ya taimaka ya ba da nasara a yi daidai. Allah shi gudunmuwa, Allah shi tsari, ya yi garkuwa ga wannan jiha ta Kebbi da duniya da ƙasarmu ta Najeriya. Babu shakka idan Alƙur'ani ya ji daga wuri, to gaskiya ta zo. Idan maluma suka zo, to ya kamata al'umma su saurare su, su ji Alƙur'ani domin shi warke musu ciwon a cikin zukatansu. Don Allah Maɗaukakin Sarki Alƙur'ani ya ce wa nunazzilu.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Shi Alƙur'ani Allah ya ce wa nunazzilu, muna sassaukarwa, min alƙur'an, daga Alƙur'ani, ma huwa shifa'un, abin da yake waraka. Ƙur'ani waraka na ga dukkan ciwo, musamman ciwon kafirci, musamman ciwon munafunci, musamman ciwon hasada, musamman ciwo na ƙiƙi juna, musamman ciwo na rashin fahimta ta addini. Don haka duk inda Ƙur'ani ake karanta shi, to mai imani zai ji a jikinsa cewa shi ya samu kai na cikin waraka. Duk inda karanta Alƙur'ani bai zan mutum annashawa da farin ciki ba, ya zan Ƙur'ani shi ka gudu, to ya gudu daga aljanna ya faɗa wuta. Don haka Allah yana sassaukarwa daga Alƙur'ani abin da ke waraka kuma da rahama ga muminai. A nan wannan ƙasa ta Najeriya, musamman irin wannan arewaci namu, duk abin da kaga yana faruwa na sauƙin wasu abubuwa na fitintunu, to karatun Alƙur'ani yana cikin abin da Allah ya taimake mu da shi. Ƙur'ani littafi na wanda in ana karanta shi akwai nutsuwa. Don haka mahalarta wannan wurin da suka zo ya kamata su saurara, su buɗe kunnuwansu, ƙirjinsu ya karɓa ga abin da ake faɗa. Wani hadisi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana cewa halartar majalisa guda wanda ake karanta Alƙur'ani ana wa'azi, ita aka fara daga laihin halartar majalisa 70 wadda ta saba ma Allah. Ashe Ƙur'ani waraka na, Ƙur'ani magani na na ciwon zuciya. Don haka musulmi bai da wani littafi da aka gaba gare gaban Alƙur'ani. Don haka ya kamata mu ba da hankalinmu, mu ba da kunnuwanmu, Mu saurari abin da maluma za su faɗa muna. Babu shakka, duk lokacin da gaskiya ta zo, to ƙarya gudawa ta kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ƙul.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Kuma ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ce gaskiya ta zo, ƙarya ta gusa. Dama ƙarya in gaskiya ta zo za ta yi mata roce ga kai, sai ta kakkarya ta, iska ya buga ta wace. Don haka abin da a gaskiya Alƙur'ani, abin da a gaskiya hadisan manzon Allah, abin da a gaskiya istinbadi na malamai wanda a ingantacce. Don haka kafara ta abin da ya samu mutum ga sauraren wa'azi, to gaskiya ta zo, ƙarya sai ta gurgusa ta bata wuri. A nan ina jawo hankalin kaina da 'yan uwana da sauran al'umma gaba ɗaya, mu ba Alƙur'ani goyon baya, mu ba karantarwa Musulunci goyon baya, mu ba kira na da'awa akan sunna goyon baya, mu ba bid'a bai, mu ba kahirci bai, mu zama mutanen kirki domin mu gudu tare mu tsira tare. Babu shakka, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya shinhiɗa addini, ya mahada shi, kowa sai da ya san abin da ake ciki. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Wallazi nafsi biyadi, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljanna wa yubaidukum anin nar illa amartukum bih. Wallazi nafsi biyadi, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila an-nar wa yubaidukum anil janna illa nahaytukum anhu." Babu magana ga wani yau ya ce bai gane ba. Babu magana ga wani yau ya ce bai san inda gaskiya take ba. Wallahi ƙarya shi. Annabi rahama sai da ya rantse, ya ce: "Ina rantsuwa ga wanda raina yake ga hannunsa, ina rantsuwa ga wanda raina yake ga ikonsa." Idan ka yi ka karanta ba ka yi tawili ba, ka ce ga hannunsa. Idan ka yi tawili, ka ce ga ikonsa. Mufawwilina aw mu'awwilina, kalawwalina aw kalahirina, ma kana min khairin wa sharrin minhu yajibu ghayru shirku kufan. Saboda haka ya rance bai bar wani abu ba wanda ke kusanta mu ga aljanna ya nisanta mu ga wuta, sai da ya umurce mu da mu yi wannan abin. Annabi ya rance bai bar wani abu ba wanda ke kusanta mu ga wuta ya nisanta mu ga aljanna. Annabi ya rance bai bar shi ba sai da ya muna bayani, sai da ya hana mu. Yau hanya biyu ta, ga hanyar gaskiya, ga hanyar bata. Aka baka zaɓi, amma ni ina baka shawara ka bi hanyar gaskiya, kar ka bi hanyar bata. Idan ka bi hanyar bata, ka riga ka gama. Sannan kuma cikin bayanan da aka yi, waɗanda shugaban majalisar malamai ta ƙasa in ya hau nan zai yi magana, akwai magana akan musulmi a zabura a nemi ilimi, don addini bai yi babu ilimi. Shekana Abdullahi bin Fodio ya ce: "Wallahu la yu'badu bil uquli, bal qurbuhu bi shar'ihi manqulu. Wa ikhtalafa a'immatul mazahibi fi mawdi'i sujudi zil maratibi. Nu'manuhum ba'da salami yasjudu, wa Shafi'i ba'dahu wa Ahmadu. Yattabi al-warid min fi'li nabi, wa haythu lam yajidhu qabla yajtabi." Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai gari ya waye. Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Kebbi kuma shugaban kwamitin fatawa na ƙasa, Sheikh Abdulrahman Isa Jega, Ya gabatar mana da wa'azi da maraba da baki. Allah ya saka masa da alkhairi. Jama'a, mu ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wannan fili Allah ya sanya masa albarka da ɗan adam ciki akwai mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Muna tare da mai girma minista na Budget and Planning and Economic, His Excellency Senator Atiku Bagudu. Muna tare da mai girma Speaker na jihar Kebbi, Right Honorable Muhammad Usman Ankwai. Muna tare da mai girma sakataren gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Bala Tafida. Muna tare da mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi, wato Alhaji Abubakar Muhammad Kana Zuru, da sauran waɗanda suka wato rako mai girma gwamna. Nan ko bayan mu nan maluma ne ga su nan kamar an yi ruwansu. Gefe na nan ga alaramomi sun fi ɗari nawa. Gefe na nan ga 'yan agaji, gefe na nan ga 'yan uwa abokan arziki. Allah ya saka kowa da alkhairi. Wa'azi kuma in Allah ya yarda sai gari ya waye. Wannan tsari kamar yadda Izala take yi, dama akan yi sama sai a dawo. A yanzu za mu kira mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na biyu, kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos, Sheikh Talhata Abubakar Kantana, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Idris Isa daga Lafiya ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya, mahalicin kowa, mahalicin komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya tara mu a wannan babban birni na Birnin Kebbi, headquarter mulki ta jihar Kebbi, Karkashin jagorancin shugabanmu na majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'ati wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ji kan iyayenmu na haihuwa da iyayenmu na tarbiyya da kuma iyayenmu na jagoranci, musamman babban malaminmu da ya kafa wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka sa ya huta, da kuma malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka sa ya huta, da kuma malaminmu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ka sa ya huta, da kuma malaminmu Dr. Damana, Allah ka sa ya huta, da dukkan sauran maluma da ba ma iya tunawa, da shugabanni da 'yan kasuwa da 'yan agaji da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa waɗanda suka taimaka wa addini duka, Allah ka gafarta musu. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, da muke gudanar da wannan aiki a ƙarƙashin jagorancinsa, kuma muna tare da shi a wannan matsaya, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimaki malam, Allah ya ba wa malam kariya, Allah ya masa jagora, ya taimaki dukkan mataimakansa a mataki na majalisar malamai da gudanarwa da kuma agaji duka, Allah ka ɗora mu akan daidai. Muna roƙon Allah ya ƙara taimakawa mai girma gwamnan wannan jiha, bawan Allah Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ka ƙara masa lafiya. Abin da ya sa a gaba na alheri duka, Allah ka taimake shi, ka biya masa bukatunsa na alheri, kuma ka yi masa jagora. To ‘yan uwa musulmi, muna tare da malam a nan da kuma shugabannin malamai na jihohi. Akalla na ga shugabannin malamai na jihohi sama da 27 a wannan taron, kuma dukkanmu mun amsa kiran shugabanmu ne na majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, wanda mu ɗinnan gaba ɗaya 'yan Najeriya sun sani, in ba su sani ba wanda suke cikin duhun kai su sani. Shugabanmu kenan wanda muka yi mubaya'a tsakaninmu da Allah. Kuma wallahi tallahi, a iya sanin da muka yi wa malam, duk alkiblar da ya nuna mana ita za mu bi. Wanda yake son haɗin kanmu, idan ya samu malam suka yi magana, malam ya yi matsaya, to ko an ce maka ba haka ba ne, haka ne insha Allah. Saboda Allah mai girma da ɗaukaka ne ya ba da umarni a cikin Alkur'ani cewa a yi biyayya wa shugabanni, a inda yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. A sai kun ga wannan umarnin da masu imani ake magana, wanda bai da imani ba zai bi wannan umarnin ba. Saboda biyayyar da muke wa shugaban majalisar malamai ta ƙasa yana damun waɗanda ba su son ɗa'a. Kai, in tabbata maku, ko a mahanga ta siyasa a Najeriya, wallahi tallahi wannan dattijon inda duk ya fuskantar da mu duk jihohi haka za mu bi. Kar wani ya yaudare ka, ga jagoranmu, ba kuma jiya muka haɗu ba, ba shekaran jiya ba. Tafiyan nan fa ta daɗe ana yi ko? To saboda haka Allah ne kuma ya ba mu umarnin, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku yi biyayya wa Allah, sannan kuma ku yi biyayya wa manzan Allah. Sannan kuma sai Allah ya ce wa ulul amri minkum, Ku yi biyayya wa majibinta al'amura a cikinku. A sai kenan shugabancin da aka wajabta mana biyayya, shugabancin musulunci, sai shugaba musulmi. Shugabanmu musulmi ne mai kyakkyawar akida, wanda ya damu da addinin musulunci, kuma ya ciri tuta akan bawa addinin musulunci kariya da duk daman da Allah ya bashi. To sai Allah ya ce to mu yi biyayya wa shugabanni. Jama'a, dukkanmu 'yan Izala, shugabannin malamai na dukkan jihohi, mun yi mubaya'a wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya sama da shekara 25 da suka wuce. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda ya warware mubaya'arsa a cikinmu? Akwai wanda ya warware mubaya'arsa a cikinmu? Wallahi tallahi muna kara jaddada mubaya'ar mu gare ka. Saboda me? Hanyar Allah kake bi da mu, mu kuma mun gamsu. In malam ya yi magana a Najeriya a madadinmu ya yi, mun amsa, mun yadda, kuma mun yi biyayya. Biyayyar mu ga malam, wallahi ko inda muka saba da ra'ayi akan harkokin duniya, in malam ya karkatar da mu, to duniya ta sani za mu karkata mu bi inda ya ce mu bi ɗin. Kuma wallahi a musulunci ba a raba ɗa'a. Yanzu jama'a, ga gwamnan jihar Kebbi a zaune, Allah ya kara masa lafiya. Ga ministan budget and planning a zaune, Allah ya kara masa lafiya. Yanzu deputy gwamna zai iya jayayya da gwamnan Kebbi? Idan ya yi jayayya da gwamnan Kebbi, hakkin mutanen Kebbi su yi biyayya mawa? Yanzu mataimakin minista ko wani darakta ofis zai yi jayayya da minista ofis ɗinsa? Akwai mataimakin shugaban kasa zai iya jayayya da shugaban kasa? Wallahi tallahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ba mu wannan formula. Wanda aka ce shugaba, to shi aka wajabta ka bi shi. Mu a addinin musulunci, shugabancin mu ba ta siyasa ba ce kawai, akwai tsari na addini a ciki. Don haka Annabi sai ya ce wa man baya'a imaman, wanda ya yi mubaya'a wa shugaba. Shugabanni nawa? Imaman, shugaba ɗaya. Shugaba ɗaya ake wa mubaya'a. Don haka yanzu an kira ni aka ce mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na biyu. To ni mataimakin malam ne, wallahi idan ban yi da'a wa malam ba, ba ni da hakkin kowa ya mun da'a. Wallahi shugaban gudanarwa Sheikh Abdul Nasir Adamu gashi a zaune, idan bai yi wa malam da'a ba, ba shi da hakkin mu masa da'a ko ɗaya, don ba a raba da'a shugabanci. A lokacin da za a ce kar ka yi da'a wa shugabanka, Annabi ya ce sai in ya kafirta, sai in ya yi me? Saboda me? Saboda ga hadisi nan Imam Muslim ya ruwaito, yana cewa khiyaru a'immatikum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, wa shiraru a'immatikum allazina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Faqalu ya Rasulallah, afala nunabidhuhum? Faqala sallallahu alaihi wasallam, la tunabidhuhum illa an taraw minhum kufran bawahan indakum min Allahi burhanun. Kai baka san wannan hadisin ba ne, ko ka bijirewa umarnin Annabi ne? Manzon Allah ya ce mafiya alherin shugabanni su ne wanda kuke son su, su ma suna son ku. Don Allah, akwai wani shugaban malamai na jiha da baya son Sheikh Sani Yahaya? Akwai wani shugaban gudanarwa na jiha da baya son Sheikh Sani Yahaya? Akwai wani shugaban agaji na jiha da baya son Sheikh Sani Yahaya? Don haka in Allah ya yarda, khiyarul a'imma yana cikin su, waɗanda kuke so kuma suke son ku. Sannan kuma ba wai soyayya kawai ba, wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, kuna masu addu'a kuma su ma suna maku. A iya sani na, ko wa'azin jiha aka je, wallahi shugabanni suna addu'a wa Sheikh Sani Yahaya. Haka ne? To ina ne dalilin mu? Wannan hadisin ya nuna shugabanmu na ƙwarai ne. Sai Annabi ya ce to ana kuma iya samun akasin haka, wa shiraru a'immatikum, Mafiya sharrin shugabanninku, allazina tubghidunahum wa yubghidunakum, su ne waɗanda ba kwa son su, ba sa son ku. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna zagin su, suna zagin ku. In matsayin shugaba ya kai ga yana zagin mabiya, mabiya suna zagin sa, yana kin mabiya, mabiya suna kin sa, Annabi ya ce su ne shirarul a'imma, mafiya sharrin shugabanni. Sai sahabbai suka ce, ah, to idan har an kai irin wannan, shugaba yana la'antar mabiya, mabiya na la'antar shugaba, shugaba na kin mabiya, mabiya na jin haushin shugaba, afala nunabizuhum? Ai sai mu kore su, mu cire su, in ji Annabi, in ji sahabbai. Suka ce ai sai mu cire su kawai, mu yi watsi da su, mu yi sabon shugabanci. Me Annabi ya ce? Annabi ya ce la, kalmar Annabi ya ce a'a, kar ku yadda ku yi haka. La tunabizuhum, kar ku yadda ku ce za ku jifa da shugabanninku, illa an tarau minhum kufran bawahan, sai in kafiri, in dai shugaban naka ya bayyana yayi kafirci, kafirci bayyananne, indakum minallahi fihi burhanun, kuma a wajen Allah in aka ja ka tsaye da ku, za ku ce ya Allah, ya kafirta ne, ina hujjar kafirci? Ku ce gashi filla filla. Dan haka wanda duk ya ce zai faɗa da shugabanci bai san addini ba ne. Muna goyon bayan malam akan da'ar Alkur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata. Akan wannan muka san malam, kuma akan wannan malam yake har yau. Dan haka ba girgiza, muna nan muna masu mubaya'a. Kun yi ko ba ku yi ba? Saboda haka gwamnati ma ta sani, jama'ar Izala Allah ya mika ta wa malam akan ka'ida ta addini. Duk wata jiha da kake tunani, daga jihohinmu na arewa, ka je jihohinmu na yankin Yarbawa, ka je jihohinmu na yankin Inyamurai, ka je jihohinmu na yankin Niger Delta, in dai ɗan Izala ne, to ga wanda ke bashi umarni akan harkokin addini. Kuma malam ɗin nan yana ba mu umarni da ra'ayin kansa ko da Alkur'ani da hadisi. Yanzu da ya kira malamai masu wa'azi, me muka karanta a nan? Ba mu karanta aya mun fassara ba? Ayar ta Sheikh Sani Yahaya ne? Ba mu karanta hadisi mun fassara ba? Hadisin na Sheikh Sani Yahaya ne? Saboda haka ƴan uwa musulmi, muna nan akan da'a da mubaya'a, babu gudu babu ja da baya har mutuwa. Muna fata Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na biyu, kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos, Sheikh Talhatu Abubakar Kantana, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi kuma sa'i na ƙasa, Sheikh Salihu Suleiman Ningi, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira alaramma Zubairu Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi, Allah ya masa rahma, ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan babban birni, birnin Kebbi. Mun haɗu ne don wa'azi na addinin Musulunci. Yadda wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar da Allah ya ba mu ita a wannan nahiya, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris ya assasa, muna roƙon Allah, Allah ya ji kan malam. Malaminsa a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta masa. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da surukanmu wayanda suke da rai da mu da su, Allah ka samu cika da imani. Jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara mar imani da taimako da kariya. Ubangiji Allah ya taimake shi, ya taimaki dukkan mataimakansa. Allah ya sa da su da mu ƙarshenmu aljanna ta Firdausi. Wannan ƙungiya ta zo cikin wannan birni mai albarka, birnin wannan babban gwamna a cikin Najeriya, Ƙauren Bauchi. Wannan Ƙauren Gwandu, wanda tun magariba malam yake ta gaya mana alkhairansa, kuma ga alkhairan nan muna gani ƙarara, ana wa'azin nan yana zaune. Kuma duk abin da wato malam ya mar addu'a, muna roƙon Allah, Allah ya karɓa. Jama'a, kamar yadda muka haɗu nan, Allah ya sa muka haɗa kan wa'azi, mu ce alhamdulillahi. Inda wa'azi, to insha Allahu in kaga mutum ya shiga jeji, to da gangan ya shiga. Duk lokacin da aka yi wa'azi, mai morar wa'azin shine mumini. Nassin Alƙur'ani, Allah ya ce: "Wa dhakkir fa inna dhikra."
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ya ce: "Wa dhakkir", Ka tunatar. Fa inna dhikra, lallai tunatarwa, tanfa'ul mu'minin, yana amfanar waɗanda suke muminai. Muminanci wata baiwa ce da Allah yake ajiyewa a ƙirjin bayinsa. Jujjuyi in Allah ya yarda, tiram tiram sai ya shiga aljanna. Allah ka samu a ciki. Wanda ko ba mumini ba, to wani ma ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ɗan wuta ne. Kaga ashe kenan mai shiga aljanna shine mumini. Kuma gatan mumini, adon mumini shine ya rinka samu ana masa wa'azi, ana wayar da kai, ana karanta maka, ana nuna maka hanya ta kuɓuta. Wannan hanyar ta kuɓuta shine aikata abu mai kyau. Allah ce man amila salihan fali nafsi.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Allah ya ce man amila salihan, wanda ya aiki mai kyau, idan ma yana kadaita Allah, baya hada Allah da kowa, baya tsafi, baya shirka, baya zina, baya luwaɗi, baya shan giya, baya munafurci, fali nafsihi, dan kansa ne. Wa man asa'a, wanda kuma ya munana, ya zama yana akasi, yana sabon Allah, ko yana bid'a, ko yana zina, ko yana luwaɗi, ko kuma yana shirka, fali nafsi, wato shi ma ga kansa ne. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Allah bai zan yana zaluncin wani bawa ba, balle ma wanda aka turo masa masu wa'azi. Kai jama'a, wannan ƙasar da Allah ya ba mu wannan ƙungiyar, wallahi in ba mu gode ba akwai matsala. Allah ka ba mu ikon godewa. Yanzu kaga taron nan da aka taru, kaga yadda malam ikira malamai suka zo daga kowace nahiya. Abinda fa kawai ya kawo mu, mu gaya wa 'yan uwanmu su ji tsoron Allah, mu gaya musu su yi da'a. Wanda duk ba shi da da'a ba shi da addini. Kuma kar ka yadda wani ya yaudare ka. Wani zai ce a'a, yana jin kusun kusun a cikin Izala. Dama ana samun matsala ne a tafiyar musulunci. Ana samu ko ba samu? Ana samu, sai dai wanda bai sani ba ne. Nassin Alƙur'ani cewa ce wa in ɗa'ifatani minal mu'minina.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
To kaga anan ba ma saɓani ba, abinda Allah ya ce fa in ɗa'ifatani minal mu'minina qatatalu, in aka samu saɓani game da muminai sai suka yi saɓani har suka yi yaƙi. In an ce Allah ya kira su muminai, kuma sai Allah ya ce har suka yi yaƙi, sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku daidaita tsakaninsu. Ma'ana in dai aka ce mumini zai iya sabawa, zai saba, in ya saba mai ake daidaitawa ke kuma. Amma a wajen daidaitawa nan sai Allah ya faɗi ga ƙa'idar daidaitawa. Na so na tsirge, amma sai na ga ga mai dakatarwa kusa da ni, watakila ya lura da kafata da jikina. Zan dakata nan. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Alhamdulillah, mun saurari Shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi kuma sa'i na ƙasa, Sheikh Salihu Suleiman Ningi, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Cikin waɗanda suka rako mai girma gwamnan jihar Kebbi akwai mai girma kwamishina.